Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd.
Ƙara lafiya.
To, amin, kamar inda aka sani wannan sassala Albidaya wan Nihaya shine tarihi na annabin rahama. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Shi sa kullum muka fara muke wa Allah godiya. Allah mana baiwa, Allah mana kyauta da ibamu manzan Allah. Shi sa kullum muke faɗa an yi tarihi na awa 500 don mu gode wa Allah. An gane ba wanda yake sauke haƙƙin annabi a kansa. Baka isa ka sauke haƙƙin annabi ba. Amma Allah Ƙur'ani ya ce wa la'in shakartum la azidannakum. Idan na ba ku kuka gode mun sai in ƙara muku. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ka ba manzan Allah mun gode.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
A idan mun duba za mu ga cewa yanzu muna kan haihuwa. Shi sa wajibi ne musulmi ya riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ba an gaya ma wata kisa. Sai di Ali karramallahu wajahu.
Amin.
Yake cewa an gane idan mutum ya yi aikin haji karɓaɓɓe, ya yi yaƙi ɗaya tare da annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
za a ba shi lada aikin haji. Kaga aikin haji guda ɗaya kai ko? To wannan ya aikin yaƙi guda ɗaya za a ba shi ladan aikin wannan ya haji karɓaɓɓe 400.
La ilaha illallah.
Kaga dai alhaji mabarur laisa la jaza'un illa janna. Haji karɓaɓɓiya wacce ta kuɓuta komai yayi, annabi ce ba ta da sakamako sai aljanna. Amma in ka je yaƙi tare da annabi, ladan aikin haji karɓaɓɓe 400 za a baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa bai wasu daga cikin wanda ba sa iya yaƙin masu kuɗi ne sai kuka. Rasulullah mun yi aikin haji, amma an ce wanda ya je yaƙi tare da kai su ɗaya za a ba shi ladan aikin hajin 400.
La ilaha illallah.
Suka rikice suka gigice, sai ga Jibril ya zo.
Allahu salatu wassalam.
La ilaha illallah. Shi yasa wajibi ka riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Wanda ranar Juma'a yayi alwala, ya zauna, yayi ma salati, an gane, salati ƙwaya ɗaya tak. In ka duba littafin nan fi Raudul Afkar, da Allah aje a dan duba shi.
La saka da alkhairi.
Eh, ai dan a ga wajen.
Mun gode.
Salati ɗaya za a baka ladan wannan ije filin yaƙi 400 shi kuma.
La ilaha illallah. Nau Muhammadu.
Salati ɗaya. Akwai falala ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina cewa dole sai mutane sun tsaya sun nutsu. Fi Raudul Afkar shafi na 300, da Allah ka je ka duba.
La ƙara lafiya.
Sai dai almasi ya rawaito hadisi.
Allah
Ka ji dai ka zauna ran Juma'a kawai kai manzon Allah salati ɗaya, an baka lada na wanda ya yaƙi ya ku banci karatun ba. Idan ka yi aikin haji, ka duba girman aikin haji guda ɗaya, ka gane, wannan ya je yaƙi da annabi sau ɗaya sai an ba shi ladan wanda ya yi aikin haji 400. Idan kai salatin annabi ƙwaya ɗaya ranar Juma'a, ka gane, za a baka ladan wanda ya yi aikin yaƙi guda ɗaya 400.
La ilaha illallah.
Kaga an ninka ma shi yasa muna nan mu mun samu aikin maka. To salatin annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da ya fi shi?
Babu wallahi.
Babu shi.
Babu wallahi.
Jabir dan Abdullahi
Radiyallahu anhu.
yake cewa idan ranar Juma'a ta zo kai manzon Allah salati, dan Allah ka ji abin nan, idan kai masa salati guda ɗaya, Allah ya karɓi salatin, Allah da mala'iku za su yi maka.
Lada dubu za su yi ma salati dubu so dubu.
La ilaha illallah.
Dubu so dubu.
Kai.
A ɗaga darajar ka dubu so dubu.
La ilaha.
A share ma zunubi dubu so dubu.
Ƙara lafiya.
Allah ce ku rubuta shi, wannan ba munafiki ba ne.
Sallallahu.
Ya riƙe habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, akwai abin da ya annabi falala?
La ilaha.
Babu wallahi.
Me za ka yi Allah ya maka in ba salatin ba?
Wallahi babu wallahi.
Sa ‘yan uwa, dole mu tsaya mu nutsu, mu riƙe Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Shi ne komai, riƙe shi kawai.
alaihi wasallam.
Na'am.
Ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a lahira.
Wallahi.
Mun gode.
Ka samu rabon duniya, ka samu rabon. A minti 10 ka zama ɗan aljanna ta hanyar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma na rantse da Allah ba abin da za ka yi wa Allah a minti 10 ka aljanna.
Babu wallahi babu.
Kai.
Amma in ka zauna ran juma'a yi salatin Annabi.
Ya Rasulallah.
Shi kenan.
Bare kai 10? Kai? Bare kai 100?
La ilaha
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Bare kai 1000?
La ilaha illallah.
Idan kai wa Annabi salati 1000 ran juma'a, sama tsagewa take.
La ilaha illallah.
Mala'iku su ɗau salatin su miƙa sama ta ɗaya, mala'ikun duk mala'ikan da yake gun su ya salati 1000.
La ilaha.
Kuma kalli mala'iku ba su da adadi. In kai wannan dubun fa, duk mala'ika ɗaya sai ma salati 1000. Sai su miƙa sama ta biyu, kowane mala'ika na sama ta biyu sai ma salati 1000 da wannan salatin da kai guda 1000.
La ilaha illallah.
Kuma sun fi nawa?
Kai.
An san adadinsu?
La. Kai. Wanda ya sani.
Sai Allah.
Mala'ikun sama ta biyu sai su miƙa mala'ikun sama ta uku sai su karɓa. Bawa wane ya zauna a daren juma'a ya yi wa Annabi salati 1000, su ma Allah ce duk dubu dubu.
Ha.
Sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah.
Mala'ikun sama ta uku su miƙa mala'ikun sama ta huɗu. An gane?
Na'am.
Allah ya sanar da su ce wannan bawan ya yi salati 1000, ni Allah na karɓa. Kuma ku sai su yi salati dubu dubu kowanne daga cikinsu.
Kai.
Sai su miƙa mala'ikun sama ta biyar. Mala'ikun sama ta biyar a sanar da su cewa ga wani bawan Allah ya yi wa Annabi salati 1000. Allah ce a kawo muku kowanne a cikinku ya dubu dubu.
La ilaha illallah.
Si salati dubu dubu, kuma kalli adadin mala'iku.
Kai.
La ya'lamu junudu rabbika illa hu, haka Qur'ani ce.
Illahu. Gaskiya ne.
Ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi.
Gaske.
Kai.
An gane ai.
Da baikun Shehu.
Shi kaɗai ne isa ne.
Allah ƙara lafiya.
Mala'ikun sama ta biyar su yi dubu dubu su miƙa mala'ikun sama ta shida. Allah ya sanar da su wannan bawan yewa habibi Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
salati 1000 wannan ni Allah na karɓa.
Manzon Allah.
Su ba sai su yi salati dubu dubu su miƙa mala'ikun sama ta bakwai.
Ya Rasulullah. Manzon Allah.
Allah ce bawawa ne yewa shugaban bayina salati 1000 yau juma'a. Mala'ikun sama ta bakwai kowanne salati dubu dubu. Sai a mika mala'ikun da suke alkursiyu, sun fi duk wa'annan mala'ikun yawa. Allah ce a buɗe hijabi, mala'ikun su fito. Allah ce wannan bawan yewa annabi na salati 1000.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa a cikin ku yi masa salati dubu dubu.
Manzon Allah.
Ai dubu dubu.
Ya Rasulullah.
A miƙa mala'ikun Sidratul Muntaha. Allah ce wannan bawan yawa jakada na salati 1000 yau juma'a. Ku yi mar dubu dubu, si dubu dubu. In datse in yanke.
Gaske.
An gane? La tu'addu wa la tu'sa. Ba za su kirgu ba, ba za su iyakantu ba.
Kai.
An gane? A miƙa mala'ikun ɗungurungun al'arshin Allah.
Gaske.
Allah ce wannan bawan na ya zauna saboda yarda ta da annabi na kuma da yardarsa da annabi na. Ka gane karatun?
Na'am.
Allah ce saboda yardarsa da annabinsa, saboda yardan bawan kuma da annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Kaga magana ta ƙare.
An gama.
Gaske.
Ya ma salati dubu, ku yi salati dubu dubu, sai sun yi. Allah ce to kuma salatan.
La ilaha illallah.
Sai haɗa tun daga salatan mala'ikun sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Mala'ikun Sidratul Muntaha, alkursi da na al'arshi, Allah ya tattara ya karɓa. Sai ce wannan bawan ba za mu kama shi da laifi ba.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Duk mu za mu yi wannan salatan.
Kai.
Ba mai kowa aiki, amma mai wannan sunan da muka jingina shi da kanmu, Allah ce za mu masa salatin.
Annabi Muhammad
La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bawan mala'iku ku rubuta mun gafarta masa.
Ya Rasulullah.
Ce ne ɗaya, mun gafarta babansa, mun gafarta babarsa, mun gafarta matarsa, mun gafarta ‘ya'yansa, kakanninsa mun gafarta, kuma za mu ba shi wani lada wanda iga dama a ranar i gafarta musu.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Na ƙara maka annabi Muhammad.
La ilaha
Kai in ba Annabi Muhammadu ba wa zai ka a baka wannan lada?
Babu wallahi babu.
Ko akwai shi? To kullum abin da muke gaya mutane, falalar Annabi ta fi ƙarfin kai.
La ilaha.
Ya Rasulallah.
Kai.
Ka ji ba Allah gafarta mala. To yanzu bai wannan darajar in baka riƙe shi ba a minti kaɗan ka samu aljanna.
Iwa.
Babanka, babanka, kakanka, ‘ya'yanka, mata, kuma an ce ga wannan ma a ranar za a ce wa ka gani.
La ilaha.
Ƙara lafiya.
Kai haka ka ce to ku.
Hayya.
Ƙara lafiya.
Ina masoyan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Ga mu. Ga mu.
To a danki salatin Annabi
Mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
kar a sake da shi.
Na saka da alkhairi.
To ka ji falalar da Allah yake bayarwa.
Hmm.
Falala ce. Shi yasa wasu ma sai in an faɗi falalar sai ka ga suna ɗan rawa.
Gaskiya ne.
To shi kuma Allah duk wannan ladan a sakan zai ba da su, a sakan.
Gaskiya ne.
Da ce kun
Shikenan.
Ko shi
fa yakunu.
La ilaha.
kenan.
Shikenan magana ta kare.
Na ƙara maka annabi.
Yasa amin kake ganin shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam
Sallallahu alaihi wasallam.
ya fi ƙarfin kowa, ya gagaru kowa, kuma ya ishi kowa.
Ya ishi kowa ya Rasulullah.
To in duk duniya za su yi fa kowa i zauna ran juma'i salatin a ce ba kafiri, kuma kowa ya bar uzurinsa, uzurin Annabi shine uzuri a duk fa a masa salatin. Na rantse da Allah kowanne Allah sai ya wannan, kuma a cikin sakan ɗaya Allah zai biya kowa.
La ilaha illallah.
Kai.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Allah mu buwayi ne.
Mun gode.
Sai wani ma an faɗo ta falala sai ya rinka ganin kamar Allah bai da wani abin da zai bayar.
Kai.
Kaga rashin tauhidi ba ƙaramin illa ne ga ƙwaƙwalwa ba.
Gaskiya ne.
Ana son mutum ya zama mai basira, mai fasaha da gane ma wane ne Allah.
La ilaha illallah.
Allah ka samu dace.
Amin yau.
Amin.
To yanzu sai da Amina radiyallahu ta'ala anha, ko in ce ma alaiha salam.
Hmm. Amin.
Na'am.
Amin.
Eh, ai amincin Allah yana ga sai da Amina.
Gaskiya ne.
Amin wallahi.
In ba ta zama mai aminci ba ga ta da amintacce a jikinta, waye mai aminci?
Babu wallahi.
Ai ba mu da mai aminci.
Babu.
Gaskiya ne.
Na faɗa,
Na'am.
Na'am.
Ƙara maka annabi.
na jaddada, a riƙe manzan Allah,
Hmm.
Sallallahu alaihi wasallam.
a riƙe mahaifan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi masu girma ne, masu daraja ne, masu albarka ne.
Gaskiya ne.
Duk Allah ya tara musu wannan.
Kai.
Sai da Amina kamar inda aka sani, watan haihuwata wata ya kama watan Rabi'u Awwal.
Na'am. La ilaha illallah.
Wannan wata watan albarka ne, wata ne mai daraja,
Hmm.
Na'am.
wata ne mai aminci, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala kamar inda nake faɗa ya saukar da rahamarsa da albarkarsa da darajarsa da arzikinsa da alfarmarsa ga Annabi Muhammadu alayhi
Na'am. Hmm. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
salatu wassalam. An gane gidan sai da Amina Allah ya saukar da mala'iku.
Hmm. Hmm.
Na faɗa sai da Amina tana gida sai ga hurul aini, matan aljanna su su ɗai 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 su su takwas.
Hmm. La ilaha illallah.
Kowace guda ɗaya Amina ta ce wallahi kamar dogon dabino take.
La ilaha illallah.
Gashinsu tun daga kadin duniya, masu farin farin ido, masu baƙin baƙin ido,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hmm.
kyawawa, dogwaye, farare,
Hmm.
Kai.
wanda Allah ya halicce su da kun kunu.
Allah.
Da suka shigo ɗakin Amina sai suka ga ɗakin Allah ya saukar da wani ɗakin a cikin ɗakin. An baje nan, an baje nan, an baje nan, an baje nan, ba ku sura huɗu kenan ba, an cire sama.
Na'am.
Allah ce ba wannan ɗakin ma za a haife ka ba.
La ilaha illallah.
Hayya. La ilaha illallah.
Ƙasar kanta, ƙasar ɗakin Allah ya canja ƙasar.
La ilaha illallah.
Jibrilu shi ka aikin.
Hmm.
Kai.
To wannan annabin an taɓa wa ɗa irinsa?
Hayya.
Babu wallahi ba taɓa ba.
Ba taɓa wa ɗa irinsa ba, Allah gafarta malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka canja komai sai da Amina tana zaune haka sai ta ga matan nan.
Allahu akbar.
Da ta ga matan ko suka kalle ta, na rantse da Allah duhu duhu suka yi.
La ilaha illallah.
Dukkan nan nasu ga kyan kyau,
La ilaha. No, sallallahu alaihi
Manzan Allah.
hasken haske,
wasallam.
Manzan Allah.
La ilaha.
aka ce watan watanni, tauraron taurari, ranar ranaki, Annabi Muhammad
Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulullahi, dan gidan sai da Amina alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya.
To yanzu wannan ala gafarta malam ka ji ta goma shi.
Sallallahu.
Allah sai ya turo wasu abubuwa kamar tsuntsaye.
La ilaha illallah.
Bakin tsuntsayen ma na zumurudin ne.
La ilaha illallah.
Suka shigo gun Amina su su 11. Wannan inan falau tsuntsun, wannan suka yi yamma kamar ɗawusu suke. Sun fi ɗawusu kyau, na gwalagwalai ne, ba na tsuntsaye ne irin wannan masu zub da fuka-fukai ba. Tsuntsayen na gwalagwalai ne na demon.
La ilaha illallah.
Allah ya tu baka ji an ce bakin tsuntsayen ma na zumurudin.
Na'am.
To kai ka san ai akwai eh ka san tsuntsaye ba irin tsuntsaye ne irin waɗannan tsuntsaye na duniya ba.
Gaske Allah ƙara lafiya. Na'am.
Su na gwalagwalai ne na demon Allah ya turo.
Na'am.
Kuma ta ɗauro ma mala'iku ne.
Na'am.
Suka shigo ɗakin Amina in suka duki fuffukensu. Ashe hikima shigo su su rinƙa sai da Amina fifita.
La ilaha illallah.
Allah.
In sai ka haka falau falau sai ta rinƙa jin fi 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 fi.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Eh, ta ji ba daga wata bal.
La ilaha illallah.
Eh, hikima su kenan.
Kai.
Su 11 ɗaya sai ya tsaya buɗe kawai yana kallon su. Da ya tosir sai idda kinan ɗinta, ya shafi nan ɗinta da fuka-fukansa, da ishafa fu'adiha zuciyarta, duk wani razani da wani firgici da wani tsoro sai ta ji ya rabu da ita.
Alhamdulillah.
Sai ta ga wani balarabe kyakkyawa ya leko, ta ce waye kai? Sai ce ana Ibrahimu Halilur Rahman.
Alayhi salatu wassalam.
Ni ne Annabi Ibrahim. Amina za ki haifi ɗan da Allah bai irinsa ba a cikinmu.
La ilaha illallah.
Kuma Allah ba zai irinsa ba a cikinmu mu annaba. Annabi Ibrahim ina daga cikin ulul azami minar rusuli.
No.
Gaskiya ne.
Amma ake ba ta wannan labarin.
Rasulullah.
To ya me ka zo yi? Ce zuwa muka yi ayi tarasa ne, dole sai mun zo. Ai ba ni kaɗai ba, annaba da yawa ga sun zo nan wajen.
Ranka ta kau.
Ka ji ba? Annabawan Allah sun sauko taron haihuwar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
An gane?
Na'am.
Ta ce can sai ta ga an kwaye fuskar ɗakin haka an buɗa.
Na'am.
Sai daga nan fa sai ta hango Busura, ta hango Sham, an gane?
Na'am. Na'am.
Ta rinka hango gari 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 gari, kawai wani kyalle take gani hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya buɗe ƙofar, shi ya rinka tafiya na ce nan gari kaza ne tana ji, nan gari kaza ne tana ji, nan gari kaza ne tana ji.
Ƙara lafiya.
Sai da ya zo ya sariba shine garin ƙarshe, Madina kenan.
Na'am.
Sai ce mun nan za mu zo, a nan za mu tare, a nan za mu zaura.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi manzan Allah tana ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can sai ta ga ya dawo inda take.
Na'am.
Ɗakin sai kama da haske ɗau, cika haske ɗakin, ga mala'iku. Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamza, an gane, da Hujulu, da Mugiratu, da Haris, da babansa Abdulmutallib.
Uku. Hudu. Biyar. Shida.
Sai ya ce ku zo mu tafi gidan Amina. Baba, dare ne fa. Yace ai abin da isa na ga abubuwa ne da yawa. Na gaya muku wata Allah isa icika fam yiwo ƙasa ƙasa aka haske maka ɗau.
Kai.
An gane? Taurari suka yi bula-bula suka yi ƙasa ƙasa.
Kai.
Da rantsi da Allah Safiya sa ta ce wallahi kamar tauraron ma ya faɗo kaina.
La ilaha illallah.
Ta ce haka nake biyo ni ike haka nake.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi kuma tauraron ya kawo gaisuwa ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Can sai da Amina a sararin sama sai ta ga mala'iku guda 1000 sun zo da tuta. Sai aka ce, sai Jibril ce kai ku je bayan Ka'aba ku kafa wannan tutas. Suka je gaban Ka'aba suka kafa ta. Sai ga wasu mala'ikun 1000. Jibril ce kai ku je tsakiyar kan Ka'abar ku kafa tutas, kuma ku ɗaga ta ta zankale sama.
Hayya.
Abin da aka rubuta cikin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha.
Kaga mala'iku 2000 sun yi can. 1000 Allah ya ce su yamma su kafa tuta a nan. 1000 su yi kudu su kafa tuta a nan. 1000 arewa kafa tuta a nan. Kaga mala'iku 5,000 sun zo. 5,000 can biyu, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya.
Biyar.
Kaga biyar kenan. Sai ga mala'iku 1000 Allah ya sa sun ci ado da gwalagwalai da tutoci. Kowane mala'ika guda ɗaya akwai tuta a hannunsa.
La ilaha illallah.
Suka zo ƙofar gidansu Annabi Muhammad, ma'ana ƙofar gidansu da Amina, daga ciki suka dasa tutas.
Sallallahu Kai.
To gari fa ya ɗauka.
Dole.
Allah ya sauko da komai. Wannan bishiyoyin na Maka sai a ga iska tana marasa tana kaɗa, suna tangal-tangal, suna tangal-tangal, suna tangal kamar sun kibo.
Hayya. La ilaha illallah.
Mutanen Makka hankali ya tashi. An gane?
No.
Duwatsun da suke maka in ka je kusa dutse sai ka ji ina nishi, ina numfashi.
La ilaha illallah.
In ya kama zai to sai mala'iku ce Allah bai ce ka je ba kai.
La ilaha illallah.
Kai.
Ka bar annabawa da mala'iku su za su je. Allah bai ce ka tashi daga nan ba.
Na'am.
Na rantse da Allah ba dan mala'iku sun hana dutsen ba sai sun shigo wajen.
La ilaha. Kai.
Gaskiya ne.
Su ma wai taron Annabi Muhammad suka zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai?
Na'am.
Wayyo Allah.
Saboda haka wannan tasa gidan Annabi ya cika tab daga mala'iku sai annabawa.
Allahu akbar.
Sai ga wani mai murya, ya Aminatu, aminci a gare ki, albarka Allah a gare ki, daraja tana gare ki, haske yana gare ki, za ki haifi wani ɗa a mahudan rana Allah bai irinsa ba, a mafaɗar rana Allah bai irinsa ba, a kudu Allah bai irinsa ba, a arewa Allah bai irinsa ba, tsakiyar duniya Allah bai kamarsa ba, a sama ta ɗaya ba irinsa, a sama ta biyu ba irinsa, a sama ta uku ba irinsa, a sama ta huɗu ba irinsa, a sama ta biyar ba irinsa, a sama ta shida ba irinsa, a
Sallallahu alaihi wasallam.
Daɗi.
sama ta bakwai ba irinsa, a annabawa ba irinsa, a manzanni ba irinsa, a mala'iku ba irinsa, manzannin mala'iku ba irinsa, kayan Allah kaf ba irin Annabi Muhammadu.
Allah ya ƙara
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mai matsayin ɗanki ne ya Aminatu.
La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan mahaifiyar aka mota.
Ya kai.
Idan kin haife shi, u'izuhu bi wahidin min sharri kulli hasidin sun musammihi Muhammadan.
Ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba?
Sunan manzansa.
Ja ka bincike.
Eh, sunan ma Allah ne ya tura sunan, daga gunsa aka sa sunan.
La ilaha La ilaha illallah. Manzan.
Wallahi ita sai da Amina kawai ta ji nan bangon yana magana, nan bangon ina magana, nan bangon ina magana, ba ina magana.
Kayya.
Ta miƙe tsaye, in ta wannan bangon sai ta ji ana kiranta, in ta can bangon ta ji bangon ina kiranta, in ta nan ana kiranta, a sama ana kiranta.
Kayya.
To Allah gafarta malam, manzon Allah wasa ne.
Manzon Allah. Na sallallahu
Wannan fa ita ce haihuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wataala ya turo da mala'iku gaba ɗaya. Allah sai ya buɗe al'arshi,
La ilaha illallah.
ya ce da mala'iku duk ku kallo zuwa gare shi, ku kallo zuwa wancan shine rahamata.
Kai. La ilaha.
Na rantse da sirrin zati na, ba dan shi ba halitta halitta ni Allah da ban halicce ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice ba dan shi ba ni Allah da ban fito ba ma.
Wayo Allah.
Inda nake a rufe na, a rufe na zan zauna.
Kurin manzon Allah.
Dan halitta an na halicce ta ba za ta ƙara ni ba, ba za ta rage ni ba.
Manzon Allah.
Amma dan tsara halitta in zaɓi wanda nake so, na fitar da halitta daga gare shi, kuma sai na ce babu irinsa. Shi ne ɗan fada, shi ne kankan.
Dole.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Allah yake ga mala'iku wannan.
Kura.
To tsaya ka ji wani ƙudura ta Allah.
Na taya ka bincike Shehu.
Da ka ji ina cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya nuna mana maulidi, yanzu wannan ba maulidi ba ne.
To, na gaske.
Maulidi na gaske mako.
Allah sa ice la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidu wa ma walad.
Bi hadha albalad. Bi hadha albalad. Wa ma walad.
Wani malami ya ji na fassara wai da Annabi Adam yake kawai, Annabi Adam yana inda ka ɗauko ya kashi maka.
Na ƙara lafiya.
Allah gafarta malam, dan kiyayya ga iyayen Annabi.
Allah ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Mala'iku sarki ya tabbata ka ce na rantse da wannan garin na Maka.
Hayya.
Wa walidin wa ma walad, da iyaye da ɗan da za su haifa.
To. Annabi Muhammadu.
Sai da Amina da Abdullah.
Kaji ba?
Kai.
To dalaya shine fa'ilin karatun.
Na'am.
La uqsimu bi hadzal balad wa walidi wa ma walad, da iyayen da ɗan da za su haifa.
Kai.
Wa anta hillun, in dai kana cikin wannan garin.
Bi hadha La ilaha illallah.
Wai da Adam ake da wai da mutanen Adam.
Kai.
Haka na ji ya fassara.
Allah ƙara lafiya.
Kawai kai karatu kowace aya ɗaya sai a fassara sama da 60.
Gaskiya ne.
Amma da yake wai ana so a kau da mu ga barin iyayen annabi, sai aka ce wai Annabi Adam ne wai da 'ya'yan da zai haifa. Ya gama haihuwarsa. Da ya ga wasu ya tafi sa.
Gaskiya wallahi.
Eh, wannan ko za a yi ta ne.
Now.
Za a yi.
To ka ji fa Allah subhanahu wa ta'ala in rantse da Maka da iyayen annabi da annabin.
Sallallahu
Ice wa anta hillun, in dai kana cikin garin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa inda Allahu ya kuma ai Qur'ani ce, bare ka canja ta ka ce ba ka ɗauke ta daga bigiranta, baka isa ba. Mu ko mun gano ta ko mun faɗe ta.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan haƙƙon.
Ka ji fa dalili.
Allahu akbar.
To da Allah malam, wannan uwa aka sami uwa irinta?
Na.
Ba a taɓa samun uwa ba, farkon duniya ba a samu ba, tsakiyar duniya ba a sa haka, ƙarshe ma ba irinta.
La ilaha illallah.
Amina Allah ya mata albarka.
Amin.
Allah ka ba mu albarkata. To wannan tasa Allah subhanahu ta'ala ya buɗe al'arshi, mala'ikun al'arshi Allah ya ce su kallo zuwa ɗakin abin da za a haifa.
Amin.
Ha.
Jibrilu sarki ya tabbata ga Allah, Mika'ilu sarki ya tabbata ga Allah, Israfilu sarki ya tabbata ga Allah, Azra'ilu sarki ya tabbata ga Allah, Durwanu sarki ya tabbata ga Allah, Maliku sarki ya tabbata ga Allah. Su wa'annan Allah ya kiransu sai ce to ku ga wa'ancan mala'ikun na gabar da yamma, kudu da arewa, da na nan sama za mu shela.
Na'am. Na'am.
Kowace rundunar sama akwai jagoranta. Allah ya tattara shi ce idan wancan da za mu sa a haife shi in ya sauka, Allah ce duk ku miƙe, ni ma zan miƙe masa.
Ha. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana da kafa, amma ce zai miƙe dan ya girmama Annabi Muhammad.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi Kai.
To kai waye kai?
Ai kai babu wallahi.
Me yasa idan an zo an yi karatun haihuwa sai a dan miƙe, sai a yi masa salati?
Na'am. Sai miƙe wallahi. Na'am. La ilaha.
Ana yi sai Allah ce to je ka kun kai ma.
Kai.
Yana tsakiya ake yi duk abin da ake, Annabi Muhammad ina wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ba na taɓa gaya muku ba hadisan manzo Allah?
Na'am.
Ko yanzu kana nan kace assalatu wassalamu alayka ya nabi Allah, sai Allah ce tashi tashi ka kalle shi, gashi ne ma salati, me zaka
Sallallahu alaihi wasallam. Kai. La ilaha
La ilaha illallah.
ce ma? Sai Annabi idama da shi. Duk malamai sun san wannan hadisin,
Mun gode Shehu.
Kai.
Alhamdulillah.
ba sa faɗa ne, ni kuma faɗa nake.
Na'am. Sai an faɗa la ilaha illallah.
Allah ƙara maka annabi.
Eh, to ai in ban faɗa ba, in ban faɗa ba sai Allah ya ƙona mu.
Jagora na masoya annabi.
Gaskiya ne wallahi.
Gaskiya ne wallahi.
Ai duk wanda ya ga darajar Annabi idan kushe ta rantsi da Allah, in Allah idan ka ko wallahi ba zai ƙwace ba.
Kai.
Dan me karanta? Eh, man katama ilman aljamahu Allahu bi lijaminan nar.
Don a faɗa.
Wannan hadisin na shafa ne ta qali iyal.
Na'am.
Ba an karanta ta ba?
Na'am.
Annabi ce duk wanda ya ɓoye ilimi Allah zai man linzami daga linzamin wuta.
La ilaha.
Shi sa idan ka karanta abu fito da shi ka ce jama'a ga fa yanda tsarin yake.
Kawai. Hmm.
Gaskiya ne.
Ka fito ka gaya bayin Allah, mai rabo sai ya kama, wanda bai da rabo sai ya rasa.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? To wani fa sai ya faɗa da babansa saboda rashin rabo.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Ba ka ake ciki ba? Ka zo ka faɗa da shi, ku yi kace kace da shi, ka ko an samu rabo ana kaga ba a samu ba.
Kai. Na.
To shi Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kamar inda na sha faɗa, ka ɗauke shi a ranka ya fi babarka, ya fi babanka, ya fi matarka, ya fi ‘ya'yanka, ya fi gidanka, ya fi dukiyarka, ya fi siye da sayarwarka.
Hmm. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, na, takwas.
An gane? Ya fi dukiyarka.
La ilaha.
To sai ka ɗauke shi wannan, in baka ji Annaba haka a ranka ba, ka gane?
Na.
To kai fasiki ne ma,
Wallahi gaskiya ne shi.
La ilaha illallah Muhammad.
kai fasiki ne.
Gaskiya ne.
Haka Alƙur'ani ya faɗa. Yasa nake na riƙe kalmar nake yawan gaya muku ita, dan kada wani ya zo ya ka dan ka san an ce wai salatin annabi ma an kai guda ɗaya ka biya haƙi.
Gaskiya ne. Now.
Wai gaya ma?
La ilaha.
Ne mutum, ne mutum.
Na rantse da Allah, Jabir da ya rawaito na hadisi, aka kamo wani mutum ya saci raƙumi, aka kashi fadar manzo Allah
Now. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
da shaidu.
Now.
Kai ce ya Rasulullahi, kai ce ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Amma da ya zo gaban Annabi mai kace bai, sai ya ce ya Rasulullahi, abin da aka yi hukunci di yayi, saboda jin nauyin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an ya ce wa waqiruhu wa azimuhu, ku ji nauyin annabin nan.
sallallahu.
Allah ya ce kai ku girmama shi mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan Allah.
Ya Allah yana baka umarni, umarni ma ba Allah yake ku ji nauyinsa, ku girmama duk abin da bai kamata ba kar ku ga Annabi.
Hmm. Allah. La ilaha illallah.
Ku ba shi girma sosai, kuma Allah ne ya ce ma umarni i baka ji nauyin Annabi naka girmama mun shi.
Dole.
Ba za ka yi masa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole.
Shi sa da Annabi ce an ce ga shaidu ka yi satar, ya Rasulullah duk abin da aka yayi. Sai ya ce to ina shaidu? Suka ce ga mu. Kun ga ya sata? Suka ce eh. Ina raƙumi? Aka ce gashi. Aka ja raƙumi gashi gaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raƙumi kallaci Annabi haka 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 ya jira Annabi ido raƙumin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai Annabi ce da wannan da aka kashi ya sata, sai ce to za a yanke ma hannu. Allah ce asariqu wa sariqatu faqadu ma aidihima nakalan bima kasaba.
Sarakat. Hmm. Hmm.
Ɓarawo namiji da ɓarauniya mace ku yanke musu hannunsu iyana nakalan bima kasaba, saboda sakamakon abin da suka aikata. Wai nakalan wa'azi kamar ka ce ban kashi shine ai nakalan, saboda wa'azi da gargaɗin abin da mutum ya yi in aka yi wancan kai ka yi.
Hmm. Ina.
Ina ba za a yi.
Sai ce ya Rasulullah godiya miki. Sai ce aje an kima hannu. I haka barawon ya ce assalatu wassalamu alaika ya rasul, ko mace ko kuma ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wajen ruwa bakwai aka kawo kalmar da ya ga Annabi.
Kai.
Fa an daqa Allahu lisana jamal, sai Allah ya zantar da harshen raƙumin.
La ilaha illallah.
Sai ce ya Rasulullah,
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
wancan fa ba ɓarawo ba ne, ba shi ya sato ni ba. Me yasa ka faɗa? Ce saboda salatin da ya maka ya kuɓuta daga wannan satar, ba shi ya ta ba.
alaihi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Na gaske.
Ya Rasul Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka.
Na'am.
Sadda kai hukuncin, sadda izo gaban ka ina murna.
Sadda kai hukuncin ina murna, Allah ya ce ko ɓarawo ne shi zai biya kuɗin sata a mai da shi aljanna.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haba malam, riƙe annabi wasa ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wasa wallahi.
Ka ji dan zatin Allah.
Ba wasa.
Ko shi ne ma Allah ce mu za mu biya satas.
Kai.
Ka ji ba za a biya satas.
La ilaha illallah.
Saboda mai an riƙe ƙadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa to duk bala'in da ka shiga in kana da annabi, na rantse da Allah ko gaban Allah aka je, Allah in yi kalle ka da annabin sa ya ce ku ƙyale shi kai.
Hayya.
Me ne kaza ne Allah ce za mu biya.
La ilaha illallah.
Ba zai riƙe wannan annabin ba mu wulaƙanta shi.
Mun ji mun gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda kaga ya samu wulakanci bai riƙe annabi ba.
Gaskiya ne.
Bai riƙe ba.
Gaskiya ne wallahi.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Wannan annabin da Allah yake mata goma shi ko ta ina ba. Allah ya cika annabi tsartsar. Ba wata masaya tsinke guda ɗaya a jikin annabi wannan Allah bai cike ta ba.
La ilaha illallah.
To me za ka yi annabi?
Babu.
Babu wallahi.
In faɗarsa kai za ka ƙaru, ba shi zai ƙaru da kai ba. Shi annabi ya ƙaruwa da kowa.
Mutum da yake
Hai.
Sai dai ka ƙaru da shi manzon Allah.
Ko bai.
sallallahu alaihi wasallam.
To wannan bai ishe mu ishara ba.
Ya isa.
To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya bai wancan mala'iku na sama umarni cewar yana bayyana, yana fitowa, kowa i miƙe.
Manzon Allah.
Na'am.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ni ma Allah da na ƙirƙire zan miƙe. Allah bai da ƙafa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Amma ka san ai akwai abin da Allah yake faɗa. Ka gane?
Na'am.
Mun san bai da wannan abun, amma dan yi ma ishara. Ai Qur'ani ya ka mana abubuwa iri-iri na Allah.
Na'am.
Ya ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Fa subhanallazi biyadihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda mulki yake a hannunsa.
La ilaha illallah.
To mun san ba hannu ake nufi irin wannan ba.
Na'am.
Kuma na taɓa gaya muku, Allah ina gani amma bai da ido, bai da ƙwayar ido, bai da gurbin idan, bai da giran sama da ta ƙasa, bai da gira, gun ma Allah bai da shi.
Na shi. Allah. Allah. Allah.
Kai.
La ilaha.
An gane?
Na'am.
Inna Allah sami'un mai ji ne, ba fata kunne, ba ƙofar kunnen, ba gurbin kunna.
Allah.
Allahu akbar.
Wa kallama Allah Musa,
Takalima.
Takalima.
haka Qur'ani ya ce. Amma Allah bai da tsagar baki, bai da haƙoran, bai da leɓen sama da ƙasa, bai da harshe, ba maƙogaro, duk abin da ya shafi wannan bai da shi.
Allah. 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 Allah.
To yaya? Kuma sai ya ce ma yana magana.
Na'am.
Allah yana tafiya,
La ilaha illallah.
yana, yana gudu, yana sauri, yana sanda.
Mun gode. La ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
A bakina za ka ji wannan.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya
Allah ya ƙara lafiya.
Buhari, Muslim sun rawaito wannan hadisin da nake gaya ma.
Na'am. Gaskiya.
Ka san na ɗan nazarci wasu abubuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Annabi ya ce in ka zo wa Allah a hankali sai ya zo ma a hankali.
Yanya. Ta.
In ka zo ma da gudu sai ya zo ma da gudu.
La ilaha illallah.
To ya karatun yake?
Ya
La ƙara lafiya.
Shi yasa ka in ka ji na yi magana
Na shi.
Na'am.
wani nasi na gani, ba shaci faɗa ne ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma su malaman wannan karatun duk sun san shi.
A'a.
Haka manzon Allah ya ce.
La ƙara maka annabi.
Sallallahu alaihi
Ka ji ba, in ka zo Allah da gudu izo ma da gudu.
To.
In ka zo da sauri izo ma da sauri. In ka zo ma da sanda izo ma da sanda.
So.
Gaskiya ne.
Ko ya.
Ka ji wani karatu.
Allah ji kan yaya.
Abin da yake buƙata kawai tafsiri shine a baza shi a ga to me Allah yake nufi.
Na'am.
Gaskiya.
Me annabi yake nufi da wannan karatun.
La ilaha.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
Idan ka zo gun Allah kana buƙata a gun Allah subhanahu wata'ala. An gane?
Na'am.
Ka riƙo, ka kamo, ka ƙanƙame
Na'am.
Na'am.
annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka zo Allah da gudu.
Mun gode.
Sai Allah ya kalle ka ce kai ma mun riƙe ka, mun ƙanƙame ka,
Shikenan. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
mun riƙe ka, magana ta ƙare.
Ta.
Ta ƙare.
Shikenan.
Idan ina nuna ma tafsiri kala-kala, an gane? Idan ka zo wa da Allah ba da annabi ba, sai ka zo mar da zuwan da ba shi kamata ka zo ba.
Sallallahu.
Ka san ana cewa kallon haddarin kaji?
Na'am.
Na'am.
To haka Allah zai maka.
La ilaha illallah.
Ka san kaza duk ƙarfin haddari in ta haka, ce ba mu ci gaba in ka so ma gudu.
Allah ya tsare. Ƙara lafiya.
Eh, shine ayyama shamami, malamai alburda haka ya ce.
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
Kallon hadirin kaji duk ƙarfinsa in ta kalla wallahi ta gaba da cin abincinta.
Kai.
An ya doke mu ma gudu.
La ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Kai.
Na'am.
Shi sa to in ka zo da Allah annabi bayan da Allah yake so ka zo da shi ba, to ka shiga uku. A wannan ruwaya kenan, to ruwayan suna da yawa, ni na annabin nake ɗauka.
Na'am.
Sallallahu alaihi
Ni
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
ba shi nake yi ba,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
har shi nake yi.
Wallahi haka yake.
La ƙara maka.
Shi sa shi nake ɗauka, an gane ai.
Na'am.
Mun gode.
To kaji, shi sa shi annabi ba ƙaramin riƙo ake masa ba,
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
babban riƙo ake masa. An gane ai. To wannan kenan. Shi sa Allah subhanahu ta'ala Ya wannan girmamawas, ya tara mala'iku, ya tara annabawa. A'a, Allah i buɗe abubuwa, aljanna ƙofofinta na rantse da Allah guda takwas duk sai da aka buɗe su.
La ilaha illallah.
Allah ya ce tun daga can a rinka zazzago turaren almiski da ambar.
Kai.
Sai da Amina gata nan mata nan matan hurul aini matan aljanna ba su taɓa sauka kan wani ba sai kan sai da Amina dan taro ga Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
La ilaha. Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Dole.
Annabinmu ne fa wannan Allah yake mata goma shi.
La ilaha.
Sallallahu alaihi.
Mu kuma al'ummarsa ne. Akwai rahama da daɗi irin wannan ma?
Babu wallahi.
Babu wallahi.
An gane?
Babu.
Kai.
To dole mu riƙe manzon Allah mu girmama shi ko mu so shi.
Dole.
An gane?
No.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai da Amina aka ce mata, an gane, ki nemi tsari, u'izuhu bi wahidin min kulli sharri hasidi.
Na'am. Radiyallahu anhu. Na'am.
Gaskiya ne.
Ki nemi tsari da duk wani sharri da mai hasada. Dama ga su nan, ka san hasada bala'i ce.
Gaskiya ne.
An gane? Daga duk wani mai hasada akan abin da Allah i baki. Shi yasa masu hasada kun ji.
Gaskiya ne. To.
Kuna so ku taɓa sai da Amina, to gashi abu ma da aka gaya mata. Ta nemi tsari daga sharrin ku.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Tsari. Ƙara lafiya.
An gane?
No.
Thumma sammihi. Sannan in kin haifi ɗan, wannan fa bata ga mai faɗa ba, hatifi ne.
Kai.
Ki ambace shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can sai ta ji kamar ana jijjiga ɗakin.
La ilaha illallah.
Mala'ikun nan da na nan da na nan, kowane mala'ika ga tutoci a hannunsu, an tana falau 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 falau, an rubuta mata la ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi.
Lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An muka zo maulidi mai muke sa ba ma sa tutoci?
Ana sawa.
Wallahi mun
To Allah ne muka gani, ba muka gani ba, ba muka kirkiro ba.
Ta.
Shi yasa ka ji na ce in kuna ce mana yan bidiya ba ma jin daɗi.
Gaskiya ne.
Mu bid'an nan Allah ne ta yake nuna mana.
Gaskiya ne. To.
Gaya masa Shehu.
In dai bid'a ne irin wannan, to ga abin da Allah ya yi,
La ilaha illallah.
To.
kuma kun gani a rubuce. In ma ba na gaya maka wancan littafin da ba sa son faɗarsa, Mawahibul Ludanniya,
Na ji aka Eh wallahi.
No.
ka san ni na duba shi, wallahi wani karatun na ciki ma baya faɗuwa
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
saboda kai ba zai ɗauka ba.
La ilaha
Ji aka bincike.
An gane? Amin. An gane? To ka ji ba? Allah waye kawo taurari ɗuma-ɗuma? Allah ne.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Ba ma sa fitulu?
Muna sawa.
To fitulu ba muke sa ba, shi da taurari yayi.
Wallahi.
Allahu akbar.
An gane?
No.
Wata izo cika maka da i haske ko da gida, na rantse da Allah ko da rufi sai ya keta rufin kaga watan a cikin ɗakin ka.
La ilaha illallah.
Sai tila muke sa.
Kai, gaskiya ne.
Ba sunanta sai tila ba.
No. No.
Eh?
Ƙara lafiya.
To ita muke samu. Shi Allah da wata ya nasa.
Ta.
Haka ne ko ba haka ba ne?
No.
To mala'iku sun zo da turare an feso shi.
Alhamdulillah.
Muna fesa turare abu. Sun ci ado, sun caɓa ado. Ba si ba?
Gaskiya ne.
Eh, ba ma sa yadi?
Ina sawa.
Muna sawa.
Sababbi?
Na'am.
Wallahi tallahi.
‘Yan matan hurul aini sun zo.
La ilaha illallah.
To.
Mu ba za mu kawo mata ba.
Dole Allah ƙara lafiya.
Dole Allah ya
Sai mun kasa ayi.
Na'am.
A gani? Shi sa ka ji na cewa mu ba ma ɓoye karatu.
Gaskiya. Gaskiya ne wallahi.
Ai sun haɗa mata da to Allah ne ya fara yi.
No. Allah ƙara lafiya. Allah ji kaya.
Dan mun yi muka hana mu?
No.
Ba gashi karatun ba ne, kowa da littafin abunsa.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
Kowa yana da littafin nan algafata mala.
La ilaha illallah.
Na gwado.
Hurul aini ma Allah i kawo, ga mala'iku a wajen,
To. La ilaha illallah.
To.
ga annabawa a gun, ga manzanni a ai annabawan hurul ainin ba matansu ba ne.
La ilaha.
La ilaha illallah.
To.
Kuma suka zo ga su Annabi Ibrahim.
Na'am.
To yaya?
La ilaha illallah.
Dan mun zo mun ce ku zo nan ku zauna ku ji annabi.
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Allah ji kan yaya.
To me laifin mu a nan?
Ina.
Eh, ko muna da laifi?
Babu wallahi.
Na.
Kuma me suka zo yi? Jin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Faɗar manzan Allah,
Gaya musu
sallallahu
girmama annabi.
suke.
A nan fa ake koyo son annabi da girman annabi da sanin darajar annabi da martabar annabi da iya salatin annabi.
sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Na rantse da Allah a gun maulidi wata irin jami'a ce a wajen.
Gaskiya.
To wancan malami izo da fasaharsa, wani sai sati ina nazari. A nan zai zo izazzage nazarin.
Gaskiya.
La ilaha illallah.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
A faɗi gwalagwala ai za mu zo sai na ɗauki ɗaya daga ɗaya bayan ɗaya a jikin annabi duk sai na ma bayaninsa.
La ji aka babban jagora.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka san shi annabi ba daban yake, komai nasa daban ne.
Allah ya ga
Na rinƙe da Allah na rinƙe ma bayanin tafin hannun annabi ko sai ka ji ayyukan da yayi.
Ta.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai ka ji abin da wannan tafin yayi.
La ilaha illallah.
Na manzan Allah.
An gane? Ka ji wannan tafin me yayi?
Na manzan Allah.
Idan annabi ka ga me ya sarrafa da idan.
Na manzan Allah.
La ilaha
Bakinsa ko la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai aka zo kan bakinsa ma an gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Na'am ya Rasulullah.
Kunnensa ka ji mai iji.
Na
La ilaha
Irin kunnenka ne?
manzan Allah. Na ne mutum.
Na rantse da Allah akwai sadda annabi ina Madina da ya haka. Sai ce Aliyu ce wallahi ƙarar alƙalami nake ji ina zane a jikin lauhu.
Kai. La ilaha illallah.
A jikin lahul mahfuzu.
Annabi Muhammad.
Ina jin kunya Allah ba na so in rinka jin abin da Allah ya ce ya rubuta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wata malam kai kana nan can ma aka yi magana baka ji ba.
Wallahi kana lokaci.
Eh, to shi daban komai daban Allah yi masa.
La ilaha illallah.
Kafarsa kuwa ka ji abubuwan da ta rinka yi wallahi sai kai mamaki. To yasa kullum abin da muke so da masoya annabi su tsaya su nutsu kar su daka ta wa'yancan da ba sa kula da haƙƙin annabi.
Sallallahu alaihi
Ba sa kula da haƙƙin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Masu kula da haƙƙin annabi da su muke mu. Mu da su muke ai su muke kira ma a zo a yi tafiyar.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To ka duba fa wannan irin taron da Allah ne ya yi shi. Ya tara mala'iku, mu ba ma mala'iku muke kira ba. Ko su muke kirawa? Mutane muke kirawa. Ko mutanen ma masoya annabi.
Sallallahu alaihi
Dan ba kowa na sha gaya muku.
Na'am.
Waccan ayar da na ce imanin ɗayanku ba zai cika ba. An gane sai ya tattara abincin guda takwas. Na ce kuma idan ya ji abin nan takwas ɗaya ya sille masa. Bai wa annabi wannan ganin ba da bashi wannan girman ba shi fasiki ne wannan mutumin.
Gaskiya ne.
Kuma ƙur'an ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ka san sa aka ce ma ba ayar da ta ce a so annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu
Saboda ɓata.
Wa iyaz billah.
Wanda ba haka tsarin yake ba.
Gaskiya ne.
Ai in kana so ka taɓa annabi to ƙur'ani ba kake taɓa. Ƙur'ani shi kake taɓawa.
Gaskiya ne.
Ba a maimaita ayar.
Gaskiya ne.
Dan kowa ya ji.
Na'am.
La ƙara lafiya.
Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatila bil amri wallahu la yahdil qaumal
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas.
Ba
Fasiki, ƙara maka lafiya.
fasiqina. To Allah gafarta mala. Wa'annan abu guda takwas sai ka ji a zuciyarka ka fi son annabi fiye da babanka fa.
Gaskiya ne.
Kalli uba. Wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini haka Allah ya ce.
Illa iyahu, insana.
To duk wannan insan din da Allah ya ce dawo baya.
Da waya.
Ɗauki annabi fifita fiye da babanka.
Sallallahu mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka so annabi fiye da babanka wacce ta haife ka.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji na?
Manzan Allah.
Ka so manzon Allah fiye da matarka ta gida, fiye da ɗan da ka haifa.
Haka yake.
Manzan Allah.
Ka ji ba? Ka so annabi an gane fiye da dukiyarka da gidan da kake takama da shi, da siye da siyarwa ta kamfanin duka kaf kamar da su baya ɗauko
Na'am. Ya Rasulullah. Kanka.
Sallallahu
annabi Muhammadu sashi a gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai ma rana a nan, zai ma rana a can.
Gaskiya.
Wannan abun da ka tara a nan za su yi ma rana, kuma ka bar su a nan.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
To duk abun da ka tara ala gafarta malam a nan za ka bar su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ka gama zage-zagen, ka gama soke-soken, ka gama duk abin ka tara dukiyar ma ka rasa yadda za ka yi da ita, ka ƙi wa annabi hidima da ita. Ƙarshen mu'amala ka gane? Sai ka mutu kirim, sai a tafi daji da kai.
La ilaha.
A je a binne ka bayan awa 2 a dawo a ci jollof rice.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Allah ƙara lafiya.
Sai Allah.
A zuwa rinka fito da shinkafa kula-kula ana ci, ana wallahi tun da mutu ya fi awa 2.
Na'am.
Sai mai tauraro.
An gane?
Na'am, alƙara lafiya.
Da kai sai aikinka.
Allah ƙara lafiya.
In kuwa aikinka ka riƙe annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
to ka sha, ka tsira,
Shikenan.
La ilaha illallah.
ka samu nutsuwa. Tun a kabarin wallahi za ka gane kai na Allah ne, kai na manzon Allah.
Mun gode. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Mun gode.
Ka san wasu mutanen ma dan an ce a kabari ga yanda annabi yake, sai suka ce ai ba ma a tambaya kabari. Ka ji makareta.
Ya Rasulullah.
Annabi ya magana ga babi nan babi kala kala na jana'iza, babun kabari kala kala, ka ce babu ba a tambaya.
Na'am.
Wa gaya ma?
To.
Mutane kawai sai san rai musu yawa.
La ilaha illallah.
An ga abun nan babu a gani ba, an sake gani kawai shikenan. Dan an ce ana tambaya a kabari an ce man rabbuka sai a ce wa man nabiyuka.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya mafi girma da ake a kabari ba a tambaye ka sallah ko azumi ko zakati.
Gaskiya ne shi.
Man rabbuka, waye Ubangijinka?
Allah.
Da ka ce rabbuna Allahu ta'ala sai su ce haka ne. Wa man nabiyuka? In ka ce nabi
Manzan Allah.
Muhammad.
Habibi Rasulullahi.
La ilaha illallah. Allah ya
Sai mala'ikun suka ce ya kasan shi, ba mu siffarsa guda uku da kishiyarta uku.
To.
Na rantse da Allah, kaga wancan da kace Allah, suka ce eh, kana faɗa annabi zai ce to ya kasan shi.
Sai an faɗe ka.
Siffarsa za ka faɗa, al'adarsa guda uku.
Sai ka faɗa. To. Gaskiya ne.
Sai ka ce to da farko dai mai gaskiya ne.
La ilaha illallah. Mun gode shi.
Ka ce mai amana ne.
Na'am.
Ya isar da saƙon Allah.
Shi kenan.
Sai su ce ma nan na matal arusi.
Shi kenan.
Kwanta kai bacci irin na ango da amarya.
Mun gode, mun gode, mun gode.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Allazi la yakizu illa ahabban nasi ilai.
An gama.
Wanda ba a tashin daga da bacci sai dan soyayya mutane. Kai ku taso angon nan, ku taso shi da Allah.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
To in yaji an ce a taso shi ba fa laifi ba ya aure ta, ya rufe gidansa, an ce a taso shi.
La ƙara lafiya.
Na.
To kai tunanin fa laifi yayi.
Na.
Illa ahabban nasu ilai, sai dan soyayyar mutane a gare shi shine za a zo a taso shi. An gane ai.
Na'am.
To kun ji ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma na gaya muku in maimaita, ka san shi annabi kullum daɗinsa da faɗinsa baya ƙarewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi.
An gane ai. Wallahi yau aka kai ka kabari aka binne ka, in dai ka matsa da salatin annabi Muhammad.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ka jinna cewa ka riƙe salatin annabi mafita ne.
Sallallahu alaihi. Gaskiya.
Akwai wani kifi a Maliya a teku, duk wanda ya je kama kifin kana damƙasa sai hannunka ya kandare sai ka sake shi. Aka tambayi manzo Allah ya ce wannan kifin irin irin kifayen iyayensu da su kansu kullum sai sun mun salati.
La ilaha.
La ilaha
Sai Allah ya ce to ba ku ba wuta.
La ilaha illallah.
Kifi ne baka saka sashi a wuta ba.
Ƙara lafiya. Dabba ma.
Dabba kifi kana damƙar sai hannunka ya sai ka sake shi,
Allah ƙara lafiya.
La ilaha.
ka kamo shi daga ruwa ka mai da shi wuta. A'a,
Na.
Kai.
me yasa muke cewa kada mutum ya karkon
Kifi.
Kifi a ruwa.
kifi, ya karkon ɗan dabino?
La ilaha. Gaskiya ne.
Ɗan dabino ifara da bauri i ƙare da zaƙi, ko ba haka yake ba?
Haka yake. La ilaha illallah.
Kifi kuwa ifara da rahama i ƙare azaba.
La ilaha.
To yana ruwa a damƙo shi a zo cikin mai cu
Allah ƙara lafiya.
a saka shi, ai kaga ba a so.
Allah ne ka.
Nawa ke gaskiya ne.
To a ce kullum kai salati, salatin kai hadiyarsa ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan ka mutu na gaya muku abin da za a fare ma a kabarinka, da mala'ikan ya shigo, sunansa mala'ika Roman, shi ke faru shi abin da ya tambaye ka kawai dama zai kwaye ma wannan farin imai da kai tinki.
No.
In zai ce maka kai ni abin da na zo in tambaye kawai ba ruwana da komai, abin da ka san ka aikata na alkhairi a duniya shi za ka rubuta. Sai ka ce ai ba takarda, sai ya kwaye wannan likafanin sai ka ga ta koma takarda fara kala a gabanka. Ta wada ba zai ce yan bakin ka ɗacin mutuwa ai bai bayyanka ya zama fari ba, duba ganin da ka sai ga baki wulik. To ba ni da alƙalami, sai ce ɗan yatsan ka shine alƙalamin ka. Ban iya rubutu ba, sai ya taɓa kanka sai ka ji ka zama malami.
La ilaha illallah.
Sai ce rubuta mana abin da kai mai kyau za ka rubuta.
Dole.
An gane?
Nawa
Sai ka gama ijiya bayan takardar, to duk abin da ka san kai shari tsakaninka da bayan Allah ko tsakaninka da Allah ko tsakaninka da Annabi Muhammadu rubuta mana.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Yasa ka ji ina cewa ka kiyaye taɓa kimar annabi, a nan ake fafatawa.
La ilaha.
Yanzu kaga wancan an ce waye Ubangiji, ka ce Allah, an ce eh annabi fa in wannan sata amsa na baku.
Gaskiya ne.
No.
Allah saka da
Mun gode.
Da ka ji an ce ka ce annabi aka ce ba mu, sai ka ce to mai gaskiya ne, mai amana ne, ya isar da saƙon Allah.
Shi kenan. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai su ce eh ka gane shi, ka gane shi, an gane.
Na'am.
To idan kana matsa annabi salati, mala'ika roman din ina shigowa sai ji bakin kai na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya kasa tambaya ka ta bakin shiru, sai ya koma tsakiyar cibiyarka, sai ya leƙa haka, sai ji an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya koma ibahaman kafarka su buɗe, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, sai koma dunduniyar bayanka sai ta buɗe, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sai koma tsakiyar bayanka wajen mazaunai sai su buɗe, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, sai koma jinjumata ɗinka ƙeyaka sai ta dare, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai koma guda abin ya fi ƙarfinsa.
Ta.
Eh, wane
Kai ya ce ya tambaye ka kuma Annabi ba da amsa.
La ilaha illallah.
Sallallahu
Wallahi kaga ya shiga matsala.
La ilaha illallah.
Sai ya koma gu ɗaya. Ga ka gashi na kallon kana kallon sa. Kawai sai ka ja likafa nan koma kwanta.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Kana ja ka kwanta sai ka ji a kabarin takas takas. Ana motsa kabarin. In ka ɗago sai ga idanuwa kamar rana ta fito. Ɗau! Ashe munkarin da wani kirin ne. Suna zuwa sai su ga ruman abu ɗaya ba su yi ma magana. Suna shigowa kabarinka sai su ji bakinka Allahu ba kamar inda wa'in wancan ya ji.
Na'am.
An gane a taƙaice duk haka za su ji.
Na'am.
Sai munkarin ice da wani kirin ice to wannan ya za a yi da shi ne, bakinsa yana salati, cikinsa yana salati, ibhaman kafarsa salati, dunduniyar ban salati, mazaunan salati, ƙesa salati. Ce to munkarin kai ne jagora, kai ne jagora na, ya kake ganin za a yi?
Na'am.
Sai ce kai ruman zo man, ko kula shi da basi ba.
La ilaha illallah.
Wannan ya kai da shi ne ce eh ai ni ma jira nake in ji da kuka yi siyan dora.
Allah ƙara lafiya.
Yawa.
Duk inda na kewaya jikin salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce to gaskiya mu ƙyale shi. Kar mu je mu taba shi mu yi wa Allah laifi, muna bin Allah cikin nutsuwa.
Shikenan.
Gaskiya ne.
La ilaha.
Mu ƙyale shi, an tambaye mu Allah annabin nan da ka gaya mana ba ka masa shi ya riƙe.
Ƙara lafiya kenan.
Baka sha ba?
Aisha.
Shikenan.
To billahi lazi sallaka azumin ka zakka ka haji baka isa wa'annan mala'ikun su ƙyale ka ba.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Amma tun da ka zo da annabi Muhammadu to magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
An samu dacewa, an samu nasara.
Alhamdulillah.
Aka ce ana gaya muku kullum abin da ake so bayan Allah ya riƙe ya fahimci waye manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka gane annabi a tafiyar wallahi an cuce ka.
Ah.
An gama da kai. Duk wani abu da za ka je ka yi za ka samu kaza ga kaza.
Gaskiya ne.
Ga abun samu annabi,
Gaskiya ne.
Sallallahu
ga madafa annabi,
Ja ka.
sallallahu Manzan Allah.
ga mafaka annabi, ga malaba annabi,
Manzan
Gaya musu.
ga majingina annabi, ga abun riko annabi, ga garkuwa annabi.
Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam ba shi za a riƙe ba.
Yawa.
Shi sa kullum muke so kwakwalwar mu ta waye. Ka buɗe memorin kwakwalwarka. In ma ba annabi cusa mata manzan Allah.
Ga muka jagora.
Idan ka samu annabi to ka samu Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka rasa annabi to ka rasa Allah.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am.
Shi yasa to kullum ake cewa a riƙe manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Kar ai wasa da riƙon annabi alaihi salatu wasalam. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, ƙarshen mu'amala an gane?
Na'am.
To wannan haihuwa ita zami.
Na'am.
Kuma ga lokaci ya danno.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ba na so a fara ta saboda in aka fara la ilaha illallah
Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
Muhammadu
za ka ji gwalagwalan da suka sauka a haihuwar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Ja ka babban jagora.
To in na shiga nan ba na so in katse.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To kuma dole kaga an shiga za a katse.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ga lokacin sallah yayi.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Shi yasa to ƙarshen dai mu'amala ƴan uwa.
Na'am.
Wallahi Allah ya mana kyauta.
Alhamdulillah.
Allah ya mana baiwa
Na'am.
Alhamdulillah.
da ya ba mu annabi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu riƙe manzan Allah.
alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Duk wanda ka ji zai ma wata magana ba ta annabi tashi ma ka rabu da shi.
Gaskiya ne.
Kowa ne.
Ba kai ba shi ba shi ba kai.
Wallahi gaskiya ne.
Wa'annan iyayen na manzan Allah da ake musu wani gani gani, ni dai a fahimta ta da ɗan abin da na karanta cikin cokali ban taɓa ganin uba da uwa kamar iyayen annabi Muhammadu ba.
Allah ji haka. Allah ya mai albarka. Gaskiya ne wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai an haifi annabawa, iyayen annabawa, matan annabawa, ƴaƴan annabawa, annabawan.
Na'am.
Ban taɓa ganin uwar da ta durƙusa ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wacce Allah yake mata ta goma shi.
Na'am.
Ta goma shi da kansa Allah yake mata. Ya sa mala'iku su. Za ka ji inda Allah ya sauko tar haihuwar annabi Muhammadu.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Ba bawansa ba ne?
alaihi wasallam.
wasallam.
Shikenan.
Ba na gaya muku ya buɗe ba shi ma ya leƙo.
Ko ina.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ce in ya sauko ku miƙe ni ma Allah zan miƙe.
La ilaha
La ilaha illallah.
Za ka ji yadda zai zo duniyar. Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Shi sa na ce ma mu ba ma rufewa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Faɗa muke yi.
Allah ji haka bincike.
Gaskiya ne.
To wanda Allah yake mai wannan girmamawas yake kamba shi. Kai duk abin da za ka yi ma ka yi dan annabi.
Gaskiya ne.
Shikenan.
Na rantse da Allah in ka ce ga abu na yi shi dan annabi ka sha.
La ilaha illallah.
Kasha.
Idan ka sake ba kai dan annabi ba to an yi asara.
Gaskiya ne.
Kwandala ka ɗauka ka ce ana maulidin can kai da Allah a sai ruwa saboda manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai ce da mala'iku rubuta mana shi. Dan mu yi wannan abu.
La ilaha illallah.
Dan wa kai ba annabi ba?
Manzon Allah.
Allah sai ce dan mu kai.
La ilaha illallah.
Magana ba ta ƙare ba.
Kana
Shi yasa to duk abin da zaka bayar in an ce dan annabi Muhammadu ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ki ƙirji sa a bankin Allah.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda ya ce ka je ka gina wani waje ko ka sa wani kaza, ina yawan gaya muku, na san tafiyan ne sai a hana mutane san annabi.
Allah ƙara lafiya. Eh wallahi.
Za a ce ka je ka gina makaranta, ka je ka gina masallaci, ka je ka gina famfo, ka je ka sa burtsatse, wannan wani abu ne daban.
Gaskiya ne.
In ka dunkula duniya da abin da ke cikinta kaf ka ajiye ta gu ɗaya, ba ta kai ka kalli fuska annabi kai munna da ita ba.
Na. La ilaha illallah.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Na
alaihi wasallam.
wasallam.
rantse da Allah, ka tattara duk kuɗin duniya a ce naka ne, sai ka ɗauka ka ba da shi haka, ka ce gashi nan ka bayar.
La ilaha sallallahu alaihi La ilaha.
Wancan sai zo ya kalli fuskar manzo Allah, ya yi murna da ita, kai ba kalle ta ba.
Sallallahu
Kaga wancan abun da ka bayar a gun Allah da babu da shi, na rantse da Allah duk ɗaya ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Amma ka ce wannan abun saboda annabi Muhammadu na yi shi, to na rantse ma da Allah ai za mu je alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na waje wallahi za mu.
Allah ne zai ce ai tarbiyya wannan abun.
Ka.
Ka san tarbiyya shine renon abun.
La ilaha illallah.
In ₦100 ce, sai Allah ce a rene ta rinka girma, ta rinka yawa, sai ran alƙiyama a sa mata isa ka shiga aljanna.
Ka. La ilaha illallah.
To wannan a nan ba dole shi za mu yi wa ba?
Gaskiya ne.
In ba ka yi wa za ka yi wa?
Ba kowa.
Duk wani wanda za ka je a ce ka yi kaza ka yi kaza, a'a, in kai kaza ɗin to fifita annabin da ƙaunar annabin da yin abu dan annabin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kawai.
An gane? Kar ka sake ka bi waɗanda suke cewa wai wallahi da kunne na ji wani wai zai a ce bijahi rasulillahi.
Ka.
A'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan baka bayar dan alfarman manzon Allah ba, wane ne mai alfarma a fadar la ilaha illallah wacce ta kai in an raba annabi dubu ya ɗauki ɗaya?
Sallallahu alaihi Allahu.
Babu
Sallallahu
Babu wallahi.
wallahi.
alaihi wasallam.
Babu shi,
Babu.
Kai.
ko annaba ko a mala'iku ko a manzanni, bare mu tarkace ma.
Kai.
Shi sa kai kuke wannan tarkacen fa sun buwa ma surutu.
Wallahi tallahi.
Allah ƙara lafiya.
To ai mala'iku girmama annabi suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan Allah ya girmama shi, ice kuma a girmama shi, kuma duk biyar da za a mun sai an mas. To magana ta ƙare. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin Shehu.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Na faɗa, na sake faɗa.
Na'am.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah mu ka bar mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka bar mu da annabi ba rikici,
Gaskiya ne wallahi.
Gaskiya ne.
ba taɓarɓarewa, ba shiga rintsi, ba shiga wahala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga rahama sai albarka, sai daraja, sai aminci, sai martaba, sai samun haske.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Duk wanda ya jingina da annabi ya tsira da wa'annan.
Gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ka bar mu jingina da annabi Muhammad, kuma annabi ka riko da hannunmu, kuma annabi ka ba mu abu, kuma annabi ka taimake mu.
Amin. Amin.
In baka taimake mu ba, shi ma Allah ba zai ba mu ba.
Gaskiya ne.
In ko ka taimake mu, to Allah ya ba mu.
Ma ya ba mu.
Ya ba la
To
Ƙara lafiya.
ilaha.
haka ne ai.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin.
Mai manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
صلى على محمد.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.